Sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon wasu gagarumin nasarori da jami'an sojojin ƙasar ta Najeriya suka yi tare da haɗin gwiwar sauran jami'ai. Za ku ƙara jin irin yadda aka kama yaran kasuwar goma ɗan bindiga, wato Bello Turji Kacalla, da kuma irin yadda hankalin Bello Turji Kacallan ya tashi. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin wani nasarori da sojoji suka samu. Sannan kuma kamar yadda kuke ganin wannan mutumin da kuke ganin sa, mai unguwa ne, ma'ana dai yana da sarautar gargajiya, amma kuma da shi ake haɗa baki ake gudanar da ta'addancin 'yan bindiga. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda a yankin jihar Zamfara inda aka kashe 'yan bindiga akalla sama da mutum 100 sakamakon ruwan bama-bamai da sojojin sama da na ƙasar Najeriya suka zazzaga musu. Amma mai sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, don wannan shine farkon zuwan wannan tasha mai suna Gido 24 TV, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Sunanka?
Ni mai unguwar Sale nake.
Ya kai magana da kariban jinka.
Salisu nake.
Salisu wa?
Salisu Abdullahi. Mai unguwa.
Kai mai unguwa ne?
Ni mai unguwa ne.
Wane gari kake?
Wala.
Wace ƙaramin hukuma ce?
Kanke Local Government.
A cikin Wala kake?
A cikin Wala.
To ga ka a hannun hukumar Sea da ke Operation Tarancin Local Government Raɗa Watch. Da wani laifi ake tuhumar ka?
Laifin informer.
Eh?
Na informer.
Informer ne kai ko da kai ake aikatawa?
Da ni ake yi.
Hmm?
Da ni ake tafiya.
Da kai ake aikatawa. Za ka iya ma hukumar Sea bayanin abubuwan da ka san an aikata da kai na ɓangaren kidnapping?
Gaskiya ne.
To ina sauraron ka.
An zo Wala mun kori shanu, an kori shanu.
Da me kuma?
Da mutane.
Mutum nawa?
Mutum 17.
Aka yi ne?
Aka kidnapping ne.
Kai da suwa?
Da su alƙali.
Alƙali ya sunan wani gari yake?
Shi ma yana nan cikin Joba, gehen Wala ta arewa.
Ya sunan babansa?
Alhaji Tanimu, shi alƙali Tanimu sunan baban shi.
A wani gari kace?
Jobawa.
To sai wa?
Sai wannan Manu.
Eh?
Sai Manu.
Manu wani gari yake?
Nan Jobawa yake.
Eh?
Manu nan Jobawa yake.
Ya sunan baban shi? Wani gari yake?
Nan cikin Jobawa.
Ya sunan baban shi?
Alhaji Dano.
Sai wa?
Shi kenan na nan sun.
Wanda aka yi da su a ina kenan?
Walawa.
Bindiga nawa aka zo da ita?
Shida.
Mutum nawa aka ɗauka?
17.
Sai me kuma?
Sai shanu da aka kora.
To sai ina?
Sai Mai Danko.
Me aka yi Mai Danko?
Mai Danko da aka zo ba da ni wani ana gama ba nan. Mai Danko.
Mai Danko.
Ya kure Mai Danko.
Eh.
Ta yamma da mu ba.
Eh.
Wadda aka gangara har bakin gurbi. Ana ta wuta ba. Gaskiya ne.
Da kai aka yi?
Da ni aka yi.
To me ka san aikata a Mai Danko?
Mai Danko an kora mutane da shanu.
To mutum nawa aka ɗauka Mai Danko?
Mutum da aka ɗauka, to ai wasu sun kukuce sun dawo.
Eh, akalla mutum nawa aka ɗauka?
Za a ɗauki kamar 10 ne. 16.
Sai me?
Sai shanu.
Bindiga nawa aka zo da ita Mai Danko?
Mai Danko an zo da bindiga shida.
Da wa da wa kuka shiga Mai Danko? Wa'anda ka sani.
Wa'annan mai Manu alƙali.
Manu gidan wa yake?
Gidan Alhaji Dano.
Wane gari?
Nan Joba.
Sai wa?
Sai alƙali.
Gidan wa yake?
Nan gidan su Tanimu.
Wane gari?
Wala. A nan dai cikin Joba duk da ke kusa da kusa ne, ga Joba nan ga shi nan.
Sai wa?
Sai ni.
Su su biyu sai kai kai ɗaya? To kai ya
Baban gida ni Salisu sunana.
Sai waye kace?
Baban gida kuma ya faɗi.
To. Abin da ke so in tambaye ka, tsakaninka da Allah ka hijin tsoron Allah da mutum. Ba sharri kake musu ba?
Ba magana sharri ciki.
Tsakaninka da Allah, in ka masa sharri akwai Allah.
Akwai Allah.
Duka wannan abubuwan da ka faɗa an aikata da ku?
An aikata mutane.
Hmm?
Na farko da aka yi na Walawa, nawa aka ba da kuɗin fansa?
Na farko da aka raba, an haɗa miliyan 12 an kai.
Nawa aka baka?
₦50,000.
Na mai danko?
Na 100,000 na garin mutu, na nan Wala 50,000.
Kai ɗan cikin Walawa ne?
Ni ɗan cikin Walawa ne.
A garinku aka zo aka yi da kai.
Haka ne.
To mai danko fa?
Mai danko ba garin mu ba ne ya gasa.
To nawa aka baka da aka je mai danko? Kuka je mai danko?
Shi ne aka ba mu ɗarin.
Wa kama su?
Manu.
Tsakaninka da Allah.
Tsakanin da Allah kenan nake gaya.
Alhamdulillah, banda nan fa?
Ban taɓa wani wuri ne.
Babu. Yanzu wannan abin da kuke aikata alkhairi ne?
Ba alkhairi ba ne.
Wannan bayanin da kake mana, akwai wani zara ido da aka yi ma na tilasta wanda ya kamata ka faɗi wani abu?
Babu.
Akwai wani abun da aka yi ma ya tilasta ka dole sai ka faɗa? Kayi niyyar?
Ban faɗi ba.
Alkhairi ne?
Ba alkhairi ba.
To wani kira za ka iya yi ga 'yan baya masu aikata wannan abun?
Ina neman 'yan baya su tsaya su yi nazari, su yi tunani, wannan huɗan ba huɗa ba ce, sai a bari su bata. Kuma ni ma ina neman ahuwa a wurin ka taimake.
Banda wa'annan mutanen babu wasu wanda ka sani daga ciki?
Wallahi babu wasu.
Sauran daga ina suke zuwa?
Daga yamma suke tahowa kan mashin.
Yamma ina?
A wannan raɗan haba. Ba nan.
Ina?
Yamma ne can hanyar ka wuce saya ka je ka wuce 'Yan Tumaki.
Daga 'Yan Tumaki suke Ina suke aje mashinan in
'Yan Tumaki.
Da kuka kalla Bidiyoyin, mun san tabbas kuna da abun faɗi, shi yasa dai muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto akan wani irin hukunci kuke ganin ya dace da a ɗauka akan waɗannan mutane da aka kama.
sun taho? Ina kuke haɗuwa da su?
Bari kuma mu koma yankin jihar Zamfara, inda aka yi wa 'yan bindiga ruwan bama-bamai. Sojojin Najeriya sun sake dakatar da wata babbar barazanar 'yan bindiga a arewacin ƙasar ta Najeriya, inda suka kashe fiye da 'yan ta'adda mutum 100 a yankin jihar Zamfara. An rawaito cewa sojojin sun yi lugudan wuta ta sama da kuma hararen ƙasa kan 'yan bindigar a garin dajin Makakari da ke ƙaramar hukumar Bukkuyum a jihar Zamfara da ke arewacin ƙasar ta Najeriya. Rahoton Zagazola Makama ya bayyana cewa tsawon makonni jami'an leken asirin rundunar Operation Fansan Yamma suna bibiyar wani motsi da ba su saba gani ba a yankunan Sunke, Kirsa da Barukushe, wuraren da ake yawan samun 'yan bindiga a wannan yankin. Binciken ya gano cewa sama da mayaka 400 ne na 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai, waɗanda wasu fitattun shugabannin 'yan ta'adda ke jagoranta, sun taru a dajin Makakari da nufin kai farmaki a Nasarawan Burkulu, wani ƙauye ne da ke ƙaramar hukumar Bukkuyum. Kamar yadda majiyoyin suka samu bayanan sirrin, majiyoyin tsaron ta bayyana cewa farmakin na 'yan ta'addan wani ɓangare ne na ramuwar gayya kan kashin da suka sha a baya a hannun jami'an tsaro da rundunar haɗin gwiwa. Sun yi tunanin za su iya sake taruwa su sake samun makamai su kuma ƙaddamar da wani sabon hari, sai dai ba san cewa sun faɗa a tarkon da aka ɗana musu ba, kamar yadda majiyar tsaron suka tabbatar. A rahoto cewa sojoji sun fara tura jiragen leƙen asiri ne waɗanda suka yi shawagi a matattarar 'yan ta'addar tare da tabbatar da cewa suna wajen. Daga nan ne aka tura jiragen yaƙin sojojin sama inda suka sauke wa 'yan ta'addar ruwan bama-bamai wanda ya haddasa tashin wuta da turnuƙewar hayaƙi a wannan yankin. Majiyar tsaron ta ci gaba da cewa wasu daga cikin shahararrun shugabannin 'yan bindiga da mayakansu sun mutu kafin ma su sami damar harba harsashi, waɗanda suka yi ƙoƙari gudu kuma suka gamu da ajalinsu hannun dakarun sojojin ƙasa. Wato a taƙaice dai, kafin a kai farmakin sai da aka tabbatar da cewa an shirya tsaf, da aka tura sojojin sama da jiragen yaƙi, sai kuma na ƙasa suka shigo suka yi kwanton ɓauna suka tare gurin, domin su san cewa tabbas wasu za su gudu, musamman ma dai wanda harin na jirgin sojin bai rutsa da su ba. An ce baya ga kashe ɗaruruwan 'yan ta'addan, an kuma lalata ɗaruruwan baburansu da suke amfani da su matsayin abin sufuri wajen kai munanan farmake-farmake wa al'umma da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Majiyar ta ƙara da cewa abin da ya sa wannan farmaki ya zama na musamman shine yadda aka samu haɗin kai sosai tsakanin sojojin sama da kuma na ƙasar ta Najeriya. Rundunar Operation Fansan Yamma ta sha alwashin ci gaba da matsa lamba ba wai kawai kan 'yan bindigar da ke cikin daji ba, har ma da hanyoyin da suke samun tallafi. Majiyar ta ce 'yan bindiga na samun ƙarfi ne daga fargar da suke dasawa mutane da rashin hukunta su da ake yi, amma komai na canjawa yanzu, muna murƙushe su ɗaya bayan ɗaya, kuma kazalika ba za mu taɓa ɗaga ƙafa ba ko da kuwa kaɗan ne. Bari kuma mu koma can yankin ƙasar ta jihar Borno, inda a ɓangaren aka samu nasarorin kashe wasu tarin 'yan tada ƙayan baya masu tarin yawa, wanda suke cewa wato ba boko, wato 'yan haramun na ɓangaren boko. Sojojin saman Najeriya NAF ta yi lugudan wuta kan 'yan bindiga a jihar Borno, wanda ya kai ga mutuwar mutane da dama. Rundunar sojin sama da ke ƙarƙashin Operation Haɗin Kai OPHK ne suka ƙaddamar da harin a garin Ran da ke iyaka da jihar Borno da ke iyaka da Borno. Jaridar The Nation ta rawaito cewa rundunar Operation Haɗin Kai ce da ke alhakin kakkaɓe ƙungiyoyin ta'addanci a arewa maso gabas. Rahoton ya ce an hallaka 'yan ta'addan ne a lokacin da suka yi yunƙurin kai wani hari kan sojojin ƙasa da aka girke a garin Ran. Mai magana da yawun rundunar sojin sama na Najeriya wato NAF, Air Commodore Ehimen Ejodame ya tabbatar da wannan rahoto a sanarwar da ya fitar a ranar Juma'a. Air Commodore Ehimen Ejodame ya sanar da cewa an yi nasarar daƙile wani yunƙurin 'yan bindiga na farmakin sojojin ƙasa ta hanyar tsarin tattara bayanai na ISR da kuma hare-haren sama na AI a safiyar ranar Juma'a. A cewar kakakin NAF, sojojin sama sun tuntuɓi sojojin ƙasa bayan samun sahihan bayanai game da shirin 'yan ta'addar na kai harin. Tashar NTA ta rawaito cewa tattaunawar ta taimaka wa sojojin wajen tunkarar 'yan ta'addar tare da fafatawa da su, wanda ya kai ga an kashe da dama daga cikin miyagun. Matakin gaggawa da aka ɗauka ya taimaka wajen daƙile harin tare da dawo da kwanciyar hankali a yankin da abin ya faru. Wannan ya sake nuna irin ƙoƙarin da rundunar sojin sama take yi na ganin ta taimaka wa sojojin ƙasa a yaƙi da 'yan ta'adda da ta kakkaɓe su. Air Commodore Ehime ya rawaito cewa garin Ran na fuskantar hare-haren 'yan bindiga a 'yan kwanakin nan, amma martanin sojoji cikin gaggawa na taimakawa wajen daƙile su, wanda kuma hakan ake ci gaba da ƙara samun gagarumin nasarori wurin samun nasara akan 'yan tada ƙayan bayan da kuma kawo ƙarshen su, musamman ma kan irin yadda suke ci gaba da gudanar da ta'addancin su da kuma ganin hanyoyin da ya dace a bi domin daƙile duk wani munanan farmake-farmake a arewacin ƙasar ta Najeriya. Wannan dai yana ɗaya daga cikin irin nasarori da jami'an sojoji da na sama tare da haɗin gwiwar sauran hukumomi na jami'an tsaro suke ci gaba da.